Assalamu alaikum. Wani lokaci za ka dinga ganin hotuna a misali a social media ko a wani guri, ko kana browsing ka ga hotuna ka rasa hoton nan daga ina yake, ko kuma wa ya fara ɗora shi, ko kuma ya asalin hoton yake, ko kuma kana neman wani ƙarin bayani akan hoto. So wannan application zai taimaka ma matuƙa wajen gano bayani akan duk wani hoto da ka gani. So da fari bari mu shiga Play Store. So wannan application yana cikin Play Store. In ka shigo Play Store kawai sai ka rubuta "search by image", kun gan shi nan? So bari mu shiga Play Store ɗin sai ku ga yadda za ka rubuta shi. So da ka shigo Play Store ɗinka, a gurin da ake searching kawai sai ka rubuta "search by image", shine sunan application ɗin. So da ka rubuta "search by image" sai ka taɓa shi. So za ku gan shi, shine na ƙasan nan, ba na farkon ba. Na farkon za ku ga wani Chat GPT ne, to ba shi ba. Ga shi nan wannan na ƙasan da aka rubuta open, an rubuta "search by image", to bari na taɓa shi. So kun ga kawai na taɓa open saboda already na riga na installing ɗinsa. So za ku gan shi kamar haka, a samansa ga shi nan an rubuta "search by image", sannan kuma yana da ɗan tallulluka. So kana taɓa wajen plus ɗin nan za ka ga icons icons kamar haka. Na farko shine wajen kyamara, za ka iya ɗaukan hoto in kana cikin tafiya ko ka ga wani hoto ko hoton wani abu kana so ka siye shi ko ka ga bayani a kansa, kawai za ka iya ɗauka da kyamara, kawai sai ka shiga searching sa ka ga bayanai a kansa. Shi kuma wannan na biyun wajen gallery ɗinka ne, za ka iya shiga ta cikin gallery ɗinka in kana da wani hoto kana so ka ga bayani akan hoton, in ka taɓa za ka shiga ka ga bayani akan hoton. Sai na ƙasa shi kuma URL ne, wannan URL kenan, wanda in kana da link na hoto za ka iya sa link ɗin direct zai kai ka inda hoton yake, kuma za ka ga duk wani bayani da kake so ka gani akan hoton. Sai wannan na biyun ƙarshe shi ma wani search item ɗin ne. So sai na ƙasa cancel. So na taɓa wannan na search by image ɗin nan wanda za mu shiga ta cikin gallery ɗinmu. So kun ga na shiga gallery na ɗauko wani hoto, ga shi nan za ku ga hoton wani ganye ne. So kawai sai ka taɓa alamar icon ɗin nan na search. Kun gan shi can gefe hannun hagu, kana taɓa shi so zai tafi ya ma searching ɗin hoton nan, za ka ga duk wani bayani da kake so ka gani. So kun ga gashi nan ya yi min searching ɗin wannan hoton. So kun ga gashi nan, so sai ka ɗan yo scrolling ƙasa, duk za ka ga wasu bayanai da kake so ka gani a hoton. So wannan na ba ku misali ne, so kowane hoto za ka iya yi wa haka, ko ka ɗauka ko ka ɗauko a cikin gallery na wayanka, ko kuma ka ɗauko link ɗin hoton ka sa, duka za ka gan shi. So gashi nan in muka yo ƙasa za ku gani gashi nan moringa ne. Sannan duka mutanen da suka taɓa sa shi ko kuma guraren da aka sa shi za ka yi ta ganin su. Za ka iya shiga in an sa shi a YouTube ko a Facebook ko a wani social media, duka za ka gagga bayanai, sai ka shiga ka gani wanda kake so. So kun gan shi nan, gashi nan da yawa, duk bayanai ne akan moringa wanda na wannan hoton ne da muka sa, za mu yi ta ganin abubuwa irin nasa. So sannan gashi nan in yana da rubutu za ka iya shiga wajen text kai searching, ko kuma wajen translation ka duba ka ga translation na search ɗin da kai. So wannan kenan a taƙaice yadda ake yin searching na hoto in kana so ka ga hoto asalinsa da bayanansa da komai da komai. So da wannan application ake amfani mai suna search by image. So kamar yadda kuke gani gashi nan, kowa zai iya gwadawa, ko hoton mutum ne ko hoton wani abu, ko wane irin hoto. Sannan ana cropping, za ka iya cropping ka rage wa hoton girma yadda dai kake son sa. So gashi nan, mun gode.